Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, nan shine a tsaunin Kura a cikin hayar Rigasa, wato hayin Dan Mani Rigasa Kaduna kenan, a inda gwamnatin jihar Kaduna take gudanar da rusau domin sabunta wannan anguwa. To kamar yadda kuke gani, wannan gurin wani gida ne da ita gwamnatin ta rushe. Sannan kuma a wannan guri ne aka ce akwai wata baiwa Allah wadda tana naƙuda, aka zo aka rushe da ita, kuma har ya yi sanadiyar rasa rayuwar kanta. Kamar yadda wata mata a yanzu haka za ta nuna mana har zuwa ɗakin wannan baiwar Allah wadda ta rasa rayuwarta a wannan guri sanadiyar wannan rusau ɗin. Ku biyo mu domin ganin lamarin. To alhamdulillahi, yanzu ga mu a gurin. Kamar yadda za ku gani da idanuwanku, wannan shine gurin da aka rushe. Sannan a nan ne wannan baiwar Allah mai ciki ta rasa rayuwarta sanadiyan wannan rusau da aka yi a wannan anguwa ta Tsaunin Kura. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ɗakin baiwar Allah. A nan ne aka riske ta, kuma a nan ne ta rasa rayuwarta. Kamar yadda kuke gani, gashi nan gini ya sha ado da komai da komai. Sannan kuma a nan ne baiwa Allah ta rasa rayuwarta. Wannan shine ɗakin baiwar Allah. Mama, menene sunanki?
Sunana Aisha Umar.
A wani anguwa kike da zama?
Ina nan wannan unguwar.
Ya sunanta kenan?
Sunanta Tsaunin Kura.
Kin kai shekara nawa a wannan anguwa kenan?
Na kai shekara 6, don domin gaskiya ni na fara zama a wannan unguwa.
Sanda ke a wannan anguwa, gidanki ne?
Gidana ne.
Bayan kin siya wannan gida, kin mishi takardu tun daga kan gwamnati, masu unguwanni da sauransu?
Eh, gaskiya na yi takardar hakimi.
Mun samu labarin gwamnati ta shigo wannan anguwa tana ta rusau. Ya kuka fuskanci lamarin?
To, yanda muka fuskanci lamarin, mu dai ba mu san abin da ke faruwa ba. Misalin ƙarfe 2 na rana muka ga an shigo ana ta rushe-rushe. To amma mu ba mu san menene yake aukuwa ba. Sai aka shigo, sai mutane suke ce mana ai gashi na ana rushe-rushe a unguwanmu. Sai na ce a'a, me ya faru ne? Tunda domin haka na ga su wa'annan wa'anda aka yi ma rushe-rushe, masu wa'anda titi ya bi ta kansu. To su na ga an biya su, kuma an yi musu bayani. An yi musu bayani lokacin da za a yi musu wannan rushe-rushen, kuma an biya su, kuma an yi musu biya mai mahimmanci. Ko ba gaskiya ba?
So me gwamnati ta ce game da ku gidajen ku?
To mu dai gwamnati bata dai ce mana komai ba, kawai dai mun ga dai an zo ana ta rushe-rushe.
Ta yi ikirarin cewa gurinta ne ko yaya?
To wannan dai gaskiya ba mu sani ba, dan mu na ga maka mu ba mu san komai ba, kawai dai lokaci kawai muka gani an zo da mota tana rushe-rushen gidaje.
An ba ku kamar kwana nawa, ko in ce sati nawa ko wata nawa da kawo wannan takardar da aka ce an kawo domin a rushe gidajen ku?
To wannan takarda da aka kawo ta, domin Allah mu dai ba a sa mana ba a eriyan mu. Gaskiya ba a sa mana ba, amma mu duk makotan mu an manna musu, amma mu shashin mu ba a sa mana ba.
An rushe gidanki ke ma?
Eh, gaskiya.
Ya kike ji a ranki zuwa yanzu yadda aka rushe miki gida?
Gaskiya zan ji ba daɗi.
Kina da inda zaki zauna?
Gaskiya ban da inda zan zauna, don domin Allah ran da ma aka yi mana wannan aiki a waje muka kwana, ga sanyi, ga yara ƙanana, jikoki, marayu.
Akwai wani tallafi da aka ce gwamnati tana bayarwa, ta baku?
Wallahi ba a bamu ba, ko kuma ko magana ma ba mu ji ba.
Menene sunanka?
Sunana Salisu Hassan.
A ina kake da zama?
Ina nan a Tsaunin Kura ne.
Ka kai shekara nawa a wannan unguwa?
Gaskiya wata na 8 da sati 2 da tarewa.
Na'am. Shekara ka nawa da mallakan guri a wannan
Ni na sai wuri na 2018 ne, na sai wuri na shekara 2 da kusan wata 8.
Mun samu labarin gwamnatin jihar Kaduna ta shiga wannan anguwa kuma ta fara rusau a wannan area. Ya kuka fuskanci lamarin?
Eh to gaskiya muna da fahimta tsakaninmu da gwamnati sanda abin ya ɗauko asali. To amma sai aka zo aka wani wanda mu ba mu san me yake faruwa ba. Yan uwanmu da suke gefen da aka ce an biyo hanya ta bi ta kai, gwamna ya masa adalci ya biya su, kowa yana san barka. To mu ma muna da fahimta cewa an ce ana son wurin, amma kuma an ce da biyan da za a yi mana 30%. To mun yadda akan haka saboda gwamnati ba a ja da ita. To amma mun zo mun waye gari kawai muna wajen neman abinci ƙarfe 11:30, sai iyalanmu suke kira mu da cewa ga nan ana rushe gidajenmu. To da yawa wasu sun zo, wasu ba zo ba. Wani sai dai ya zo ya gama sai dai filin gidan shi, amma yadda ya bar gidan ba haka ya gan shi, ya gan shi a ƙasa. Wanda suke nan kuma sai ƙoƙarin cire wasu abu saboda abin da yake faruwa. To amma mu ma muna son dan Allah da Annabi gwamna ya mana adalci kamar yadda ya ma ƴan uwanmu wanda hanya ta bi ta kai. Mu muna gefen hanya ne. To amma gaba ɗaya an zo ana rushe unguwa, To mu ma muna son dan Allah dan Annabi, an tunda an ce an dakatar da rusau, to ai mana adalci kamar da aka ma yan uwanmu.
Shi wannan guri gwamnati tana ikirarin nata ne ko yaya?
Wannan wuri tsakani da Allah ba na gwamnati ba ne. Ƙasa ɗinda take akwai magadanta. Yawa nan wajajen cewa ake mai tsaunin Kura, ko a farauta ka zo wajen sai a ce ka yi ƙoƙari. To mu kanmu da muka tare cewa ake ma mun yi shahada, mu 'yan kiran ruwa ne. Dan harba harba ma wallahi wasu aka ji ana harba harbe kwanakin baya da aka ci yankin nawa sun zo, dan uwanmu da Allah ya sa sanadin haka zai tafi, sunan Rabi Awal, a ta gaban mu aka kashe shi. To mu ba mu tashi ba saboda mun san mu tashi ma ina za mu je. Muka daure ma kanmu muka zauna saboda Allah ke tsare kowa, dinda kake Allah ke kare ka. Mun imani da haka. Dan haka ma sun ta mana adalci, ta dube mu da idan rahama. Shi gwamna adali ne, ya iya yin shi. An ce ba iya mutane, amma ya iya yin shi, ya mana adalci dan Allah na Annabi.
Zuwa yanzu ya kake ji a ranka?
To gaskiya in na ce na gaya maka yadda nake ji, duk wanda aka rusa mashi gida ba ka tambaye shi daɗi yake ji ko wani iri, sai dai ka taya shi jimami. Kai ma ka san abin da ke ciki. In ka ce ma zai gaya maka, wani zai dan gaya maka kaso 17 na cikin 100. Yawa.
Kana da inda za ka zauna da iyalinka zuwa yanzu?
To, Mutum ba zai rasa cewa da zai ba da ta yi dai an san aka raba da gidanka, an san dole ka shiga wani hali. Yawa, tunda akwai mutane arziki, muna kwana ɓangaren yan uwan arziki da muke tare da su lafiya.
Kana takardu da gwamnati da rajista da komai da komai na gida, kana da shi?
Takardu suna nan. Duk wani abu da wata ce a yi muna ƙoƙarin yi. Dan yanzu haka in ka ce baka takardu na ba dan suna inda na kwashe kayana ba, zan ɗauko maka nuna maka. Hatta agreement nan da aka yi na KASUPDA, duk gwamnatin jiha ta ce a je a yi saboda shi ake CO. In baka da fili ba za ka siyar da shi ba, ba za ka siya ba sai da wannan takarda. To duk mun yi saboda gudun matsala.
Ta ba ta da yadda za ta yi, muna taimako, a taimaka mana. Mazajen mu ba su da sana'a, ga ƙanne na yan mata muna da su. Mun shiga uku, mun lalace, a taimake mu don Allah don Annabi. Abincin da za mu ci ba mu da shi, ba mu da abincin da za mu ci. Ga sanyi, ga ƴaƴanmu, ga ƙannen mu duk a ciki, ga iyayenmu tsofaffi. A taimaka mana don Allah don Annabi, a rufa mana asiri don Allah.
Menene sunanka?
Adamu Suleiman. Salamu alaikum. Adamu Suleiman.
A wani anguwa kake da zama?
A nan tsaunin Kura.
Mun ji labarin gwamnatin jihar Kaduna ta shigo wannan anguwa domin ta gudanar da rusau da wasu ayyuka.
Kwarai kuwa.
Kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke zaune a wannan anguwa. Ya kuka fuskanci lamarin?
Tabbas kuwa. Gaskiya mun waye gari cikin matsala. Saboda duk mutumin da aka rushe masa gida ba shi da inda zai koma. Da Allah muka dogara, da wannan gida muka dogara. Ba mu da wata makoma a yanzu. Kuɗin hayan ma da za mu biya, tsakani da Allah ba mu da shi. Abincin ma da za mu ci ba mu da shi. Gidan nan shine Allah ne ya rufa mana asiri, gidan nan shine rufin asirinmu. Kuma yanzu an zo an waye gari an rushe. Ba mu da abin da za mu ci ma muna fama da shi, balle kuɗin haya. Saboda haka muna roƙon gwamna mai adalci, dama mai adalcin ne, ya taimaka mana. Mu ba mu ce mun gagar, mu ba mu isa mu gagar gwamnati ba, don gwamnati da mu din da kayan namu duk na gwamnati ne. Ba mu da wata ta cewa, amma abin da muke roƙon gwamna mai adalci, a taimaka mana da wani abu, a bamu, a ɗan san mana wani abu inda za mu je mu sai wani gurin. Yawwa, ba mu da inda za mu yi.
Ka kai shekara nawa da mallakan fili ko gida a wannan?
Shekara ta 6 kenan.
A iya cewa kuka raya wannan anguwa ke?
Da izinin Allah.
Ya kake ji a ranka zuwa
A bakin ciki fa, ai ba ma a tonawa.
Zuwa yanzu ina kuke da iyalanka?
Ni yanzu na raba su, ni yanzu ban da katamaimai kuɗin hayan ma da zan kama ban da su, na dai raba ta wani gida ne, ni kuma nake kwana a shago.
Kai tsaye
A jiya ma a wani guri a can ma na kwana, wani kango muka lulluɓe.
Kai tsaye wani kira kake da shi ga gwamnati?
Ni abin da nake kira da gwamna, a taimaka mana dan Allah dan Annabi, a taimaka mana, a taimaka mana, a tausaya mana, ko dan wani abu ne a san mana mu je mu sai wani gurin.
An kai kwana nawa da baku notice ku tashi a gurin, ko ku ba su kawo muku?
Ba a kawo mana takarda ba.
Ba wani sako da kuka samu?
Ko an kawo takardar wani guri, mu dai ba a bamu ba. Yawwa, dan ba zan ce duka ba, dan in dai an ba a wani guri, ni dai ba a bani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Shekara nawa a wannan?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Shekara nawa?
Shekara ta 3 a wannan anguwar. Mun dawo ni da mijina, dattijo ne, har aikin masai yayi, gina rijiya yayi. Na je gida na sai da dan gonar gado, Nan ma muka gina yanzu gaba ɗaya an ce mu tashi, gaba ɗaya an ce mu tashi, ba a rushe ba dole, amma na kwakwai mun kwakwace gini mun abu. To ya za mu yi? Mun ga ana ta nan rushe rushe ba. Wallahi ni nan muka kwana a cikin kanwa, mun je ma mu samu ma gidan haya babu.
Gwamnati ta baki ta?
Ni wallahi ba abin da ba aka ce mana. Ni ba ni nan ma na dawo ina Kano, ina na dawo aka ce mu aga ana mana rusau. Dole muka ɗauko masu abu aka kwakwance kwano da abu a cikin kanwa, haka nan muka kwana. Kyan Allah ina kira ga gwamnati, gwamnati ta dube mu da idan rahama, ta sama mana yadda za mu yi a wannan, ta sama mana mahita a wannan wuri.
Sun ba ku wani notice?
Wallahi to mu dai wallahi ba mu ga wani notice ba, ko an gani mu da to tunda mu ba boko gare mu ba, mu ba mu san ba boko gare mu ba, mu sani ba wallahi. Ni dai kawai sai dai aka ce ga ta ana mana, wallahi ba su ba komai. To ba ma su ce mana komai ba, balle su ba mu komai. Su san sa mana ma ko a baka ko a kunna ma su ce an za a ba mu wani abu, ba su ce ba. Kawai sai dai aka ce ga can ana mana rusau.
Suna batun cewa an samu asarar rayuka daga fara.
To za a samu mana, ko ni yanzu mai gida na da kwanan shi sun kare da ya mutu. Eh, da kwanan shi ya kare da ya mutu.
Wani abu aka mishi ko an zuba mishi ƙasa ne?
Ba a zuba mishi ƙasa ba, amma takaici, ba ka da inda za ka zauna, ba ka da abu, ga Allah ka dogara, ga dan wannan wuri ka dogara, an kuma ce sannan ka tashi, to ina za ka nuwa? In haya kake so ba ka da kuɗin ma da za ka kama haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Adam Muhammad.
Wani anguwa kake da zama?
Eh, ina can cikin Rigasa, sannan kuma ina da muhalli kuma a nan unguwan da aka yi zo aka yi rushe-rushe ɗin nan.
Ya sunan anguwan?
Sunan shi Tsaunin Kura.
Ka kai shekara nawa da mallakin muhalli a wannan?
Eh, akalla na kai shekara 14 kenan da mallakan wannan guri.
A iya cewa kuka raya wannan guri?
A gaskiya alhamdulillah mu muka raya wannan guri.
To mun samu labarin gwamnatin jihar Kaduna ta shigo wannan anguwa domin ta yi rusau sannan ta gudanar da wasu ayyuka. Ya kuka fuskanci lamarin?
To alhamdulillah, daga farko mun yi farin ciki sosai sosai, mun ƙara jinjina ma ita wannan gwamnatin wannan jiha akan ƙoƙarin fitar da wannan hanya. Amma daga baya kuma sun ce akan cewa za su yi aikin domin talakawa ne, domin al'umma. To kuma sai gashi kuma al'umma kuma daga baya sai shiga cikin wani irin hali na kakanika da halin tashi hankali. Wanda kuma hanyar daga ƙarshe zai zama cewa mu da muka yi murna akan za a hanyar, wasu ne daban za su amfana da hanyar, ba asalin mazaunan gurin waɗanda suka raya gurin ba.
A iya cewa ita gwamnati ta yi ikirarin gurin nata ne tun farko, ko ya abin yake?
A'a, mu ba taɓa gaya mana cewar guri nata ba ne. Yawa kawai daga baya kawai abin da suka ce akan cewa an yi illegal structure, akan an yi gini ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma shi ko wannan gine-gine da ake yi, idan aka ce cewa illegal structure ne, kusan duk jihar Kaduna, duk kusan unguwannin nan na wannan haka, dukkan su illegal structure ne. Yawa shi wannan kawai shine dalilin da suka wannan.
A iya cewa kun kai kwana nawa da samun takardar wato tashi daga wannan guri, notice kenan?
Ya gane, sun ba da takardar na ranar 22 ga watan Disamba. Yawa, amma daga ƙarshe kuma wasu ma'aikatan KASUPDA ɗin su da kansu suka zo suka cewa akan cewar wannan an sami kuskure ne. Yawa aka ce kuskure aka samu cewar wannan notice ɗin nan ba nan aka ce a kawo ba, an bayar ne akan asalin waɗanda titi ya hau kan filayensu da gidajensu. To kuma sai gashi cewa kuma abun ban mamaki din da al'ajabi shine waɗanda titi ya hau kan gidajensu an ba su wani abu, sannan kuma mai waɗanda titi kwata-kwata bai shafi gidajensu ba sai ya zama cewa kuma kawai an ce su tashi ne kawai, ba compensation, ba ko sisi, ba ma magana mai daɗi.
A matsayinka na wanda ya mallaki muhalli a wannan guri, kuma kana ɗaya daga cikin wanda ibtila'in ya faɗa musu, ya kake ji a ranka?
To gaskiya tsakanin da Allah, ba da mun da san cewa malamai suna cewa yi wa shugaba addu'a ba kyau. To amma dai ko ba mu addu'a, yawa muguwar addu'a ba kyau, amma dai kan duk ma'aboci kai da ke nan gurin, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, shi Allah ya san cewa an yi abin da ba daidai ba. Sannan kuma a lokaci guda duk mutumin da ka gan shi a nan gurin, kowaye, mafi rinjayen mu, majority, kowa ya kasa, ya tsare, ya raka. An ce sai mai rusau, an ce sai baba, amma kuma gashi kuma abun mamaki cewar da baba din da mai rusau din kuma suna ƙoƙari kuma su riƙa rushe al'umma. A gani saboda haka tsakanin da Allah gaskiya mu za mu iya cewa a lokaci guda gwamnatin nan ta riga ta watsa mana ƙasa a ido. Domin mai tsakanin da Allah mun zaɓe ta ne da tunanin cewar za mu fita daga wani daga ƙangi mu shiga cikin jin daɗi, amma kuma yanzu kuma gashi cewar mun fito daga cikin wani yanayi mai ɗan sauƙi sauƙi, yanzu kuma mun tsinci kanmu a cikin yanayin da ya fi na wancan baya kenan.
Yawa, saboda haka To, kiran da zan yi idan za ta ji, kiran da zan yi shine idan za ta ji shine ta kalli al'umman da suke wannan yanki, domin tsakanin da Allah akwai waɗanda ba su san makomar rayuwarsu ba, ba su ma san ina za su koma ba.
Kai tsaye kake da shi ga gwamnati?
Yawa, saboda haka roƙon da muke yi shine wannan guri ga duka alamu watakila za su yi sabon layout ne. Saboda haka akwai list ɗin adadin waɗanda suke da muhalli da gidaje a wannan guri. Ya kamata cewa idan za su yi wani sabon layout ne, ya zama cewa duk wanda ke da muhalli a wannan guri a samar masa da wani filin, imma a nan, imma a wani guri kuma mai kyau. Fatan mu kenan. Salamu alaikum.
To, masu kallon mu za su so su san sunanku kuma a ina kuke da zama.
Eh, gaskiya ne. Mu wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mun waye gari da tashin hankali da wannan abu da mu san da shi ba. An zo an same mu da 'ya'yanmu muna cikin daji, saboda ba abu da zai kaka nan ba rashi ba. Inda kana da rashi, kana da abin da zaka yi abu, zaka zo nan gurin ka ce zaka yi gida ba.
A iya cewa kuka raya wannan anguwa kenan.
Gaskiya mu ne muka raya ta, tunda mun daɗe a nan gurin, tun ba kowa a nan gurin muke a nan gurin.
Wannan shi na zo na samu a nan ma.
Kuna da takardu na gwamnati da abin da ya shafi?
Muna da Na gwamnati ba.
Duk muna takardun. Muna takardu.
Takardu da aka ce na mai unguwa da hakimi duka mun
Amma ba na gwamnati bane, da na mai unguwa da na hakimi.
Mun yi na hakimin hayar gasa.
Kiran ku zuwa ga gwamna kai tsaye.
Shi ne.
Mu kira mu taimako ne.
Muna neman taimako a gurin shi, ya taimaka mana.
Muna neman taimako da gaggawa, dan Allah, da gaggawa muke neman taimako.
A daji.
Mu muna nan, mu aka zo aka tunkuɗe mana dakunan mu. Da aka tunkuɗe mana dakunan mu, to mun roki arziki nan cikin Mahuta na raba ma da a wani kango, shi ma bai da rufi sosai. To dan Allah dan Annabi muna neman taimako daga mai gwamna, mai girma gwamna, taimaka mana da abin da ya samu.
Takarda ta notice kafin a rushe wannan guri?
To sun kawo takarda, amma kuma daga baya an zo an ce mana ba haka aka so ba.
Masu unguwanni sun ce Komai.
Eh, ba gaskiya bane, ba na aka turo su ba.
Tunda su ne mu masu unguwanni, aka zo za mu zo mu ce musu ya aka yi, su ce mana ba komai.
Eh, sun ce ba na aka turo su ba.
Ce ba komai, ba komai abin da suke
Sun ce mana ba komai, wannan notice da aka turo su ba na aka turo su ba.
Tunda ni anguwan mu aza nake, gidan haya, an tashe mu an abun nan, ina koda man zo in rufa ni, tunda ni har na kai linta ma. Na samu sai fili na zo na samu kwata kwata. Kafin zo ma an kwashe, yara sun yi wasu sun kwashe. Wallahi ba
Ba mu da
Ba ma labari, mu dai da muke ciki mu ne muga bala'i. Muna cikin daki, ba zato ba tsammani kawai aka ce mana gayi ga mota da tana ruguje gidaje. Haka muka ta fitowa gaba ɗaya, ba abin da muke yin ba kuka ba.
Tura gidan ne ma. Dan wannan gidan dan tana ciki ana akwai yaro, akwai yaro, sai wani babban su ya mishi magana ya ce ka bari mana, sannan ya tsaya aka ɗauko yaron. Yarinya zai tura abin ne da yaro, ba sa shakka kowa ya ma.
Kisa kawai suke nema su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cewa ku tashi gashi za mu zo mu yi wani rusau.
Ba abin da suka kawo mana, ba abin da suka kawo mana. Ga mun riga mun bata dukiyar mu can, matsalar gidan haya ya kore mu. Abincin da za mu ci ma ba mu da shi, abincin da za mu ci ma ba mu da shi. A yi mana taimako don girman Allah, a yi mana.
Za mu so mu san sunanka da kuma inda kake da zama.
Eh, Bala Dabai sunana.
Wani anguwa kake da zama?
Ina nan Dan Mani, nan tsaunin Kura muke zaune. Sai muka samu labarin cewa bayan mun dan fita neman abinci, sai muka samu labarin cewa ana ta mana rusau a unguwarmu. To kuma shine muka dawo gida, muka tadda mota na ta aiki, tana ta rusa gidaje da duk inda abin nan suna rusa. Muka ce to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kuma jarabtar da Allah ya dora mana kenan. Can saboda haya muka tsallako nan, akan 2000 aka fidda ni gidan da nake, aka ce za a kore ni, za a fasa ɗakin. Lokacin waccan corona da aka yi, ka san ana wannan COVID-19 ɗin nan, kowa yana zaune a gida, neman abincin ma ya gagara. Ya keke da nake hawa ina ɗan neman abinci, a yan KASTLEA suka kame. Muka je muka roƙi arziki, muka yi muka yi, suka ce ina, sai in ba an gwamna ya ba su dama. To muna roƙon mai girma gwamna da girman kujerar shi da kuma wannan matsayi da Allah ya ba shi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi ya tausaya mana. An rushe mana guraren nan, sai dai na zo da iyalina bakin rahin nan. Yarinya ta ɗaya ta yi aure ta haihu, kwana 2 sai na zo da su a bakin rahi ga jariri. Wallahi sai da yara na biyu suka suma dalilin firgicin wannan abin da aka yi.
Ka kai shekara nawa da mallakan muhalli a nan?
Nan na kai shekara 2.
Da wajen wata 6 a nan.
Kuma ka cike duk wani sharaɗa da gwamnati take so, da tun daga kan takardu da sauransu?
Mun samu, na yi takardar hakimi, na yi takardar Sarkin Arewa. Sarkin Arewa ya samun hannu, hakimi ya bani takarda ya samun hannu, da mai anguwa da sun samun hannu.
A ce an iya ita gwamnati ta kawo muku wani a notice ko a ce takarda ta cewar ku tashi?
Eh, nan da kwana 22 ne ko da uku ne da suka wuce sun kawo takarda sun liƙa. To amma da muka je gidan mai anguwa muka zauna da shi, sai ya ce mana aka je aka bi wato wannan ofishin KASUPDA, sai suka ce wannan takarda da aka kawo, sun ce mun zo mun yi gini a bisa ba ka'ida ba. Amma wannan takardar da aka kawo, sai suka ce ba nan aka ce su sa ba, saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi. Muka zo muka kwantar da hankalinmu. Kaga wanda aka ce ga takarda an kawo kuma ka bi, an ce maka wannan takarda ba a nan za a sa ta ba, inda aka yi hanya wanda gida ta bi, hanya ta bi ta kan gidansu, su ne aka ce a sama saboda a tashe su, an biya su. To kowa ya kwance kwanan shi, ya kwance bulan shi. To mu ba mu samu irin wannan ba, inda an ce wancan takarda ba tamu ba ce, kaga ba mu da wani tada hankali kuma wanda ba da za a yi hankalin mu ya tashi.
Zuwa yanzu kun samu wani tallafi daga ita gwamnatin?
To mu dai ba mu samu wani labari ba dai tukun. Muna roƙon mai girma gwamna dai a tallafa mana a matsayin shi na gwamna. Mu ne muka dage muka jajirce akan mu zaɓe shi. Mutanen Rigasa nan, tsakani ga Allah mun yi bakin ƙoƙari. Ni dai tunda nake ma ban taɓa zaɓe a ce na yi zaɓe na kai har wani lokaci daga kan ɗan majalisa har gwamna har shugaban ƙasa. Wallahi tallahi ni dai wannan jam'iyya na zaɓa. To wannan jam'iyya mun zaɓe ta, gashi kuma ga abin da muka samu sakamako.
Zuwa yanzu ina kake da iyalanka?
Ni yanzu na tsallaka na je can, yanzu haka ina Boston, na samu wani gida. Gidan ma aka ce haya ne. Na rantse ga Allah, lokacin da abin ne ya samu, ko abin da zan ci a gidana babu. Kana ji, gidan da na je aka ce sai na bada 100,000, ban da ko kwabo 100. Yanzu haka na ce kai, ni dai ina neman taimako saboda ga jariri, ga kuma wa'annan yara sun suma, har da wancan ka gan shi can ma a ciki. Wallahi kenan, ka gane ko? To shine muka kwashe su muka je na zuba su a wannan gida haka nan. Wanda ya bani wannan gida ya ce mun to sai fa na biya. Na ce to gaskiya ban da kuɗi, sai dai ku saurara mu ga abin da Allah zai yi. Muna roƙon mai girma gwamna a tausaya mana, a tausaya mana don girman Allah. Mai girma gwamna, a tausaya mana yadda aka biya masu yan wanda gida ya zo kan hanya, yan hanya nan da aka biya su, mu ma dan Allah in ana buƙatar gurin ne, dan Allah dan annabi mu ma a taimake mu, a taimake mu, mai girma gwamna.
Haka muka zo muka tara kayanmu a nan bakin titi, muka kwana, ga sanyi, ga sanyi, haka muka kwana cikin sanyi da yan sabida Allah muka kwana cikin sanyi. Ga masu do ni ma kaina nan ba isassan lahiya gare ni ba lokacin, sai da na kwaɗi, sai da aka ma zuba mun ruwa, faɗuwa na yi ma a ranar saboda ma ina cikin lalura.
Wasu sun ce ko wata mai jego da take haihuwa a wannan gurin kuma.
Akwai wata mai jego can wajen ne da aka tura ita, bata san ma sun zo za su yi wannan aikin ba. Tana nan kula ɗaya ya hito, ɗaya zai fito, kawai da suka tura mata wannan kangon gaba ɗaya ya danne ta ta mutu. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.